Wannan wani faifayen bidiyo ne da ya karaɗe kafafen sada zumunta, inda ake kallon Rabi'u Rikadawa yana girgijewa da 'yan matan Kannywood, duba da yanayin ƙarancin shekarun su, wato jaruman Kannywood ɗin inda suke yin rawansu. Hakan ya sa mutane sun yi ta cece-kuce a kafafen sada zumunta, duba da yanayin shekarunsa, wa'innan kuma wato suna ƙasa da shi. Wa'innan ba su wuce 'ya'yansa ba, inda ya tsaya suna ta girgijewa suna gyagijewa a gabansa. Inda mutanen gari tuni suka fara sharhi da kuma maganganu a comment section. Wasu na ganin cewa ƙwarai da gaske wannan ya zubar da mutuncinsa, duba da yanayin yadda yake da 'ya'ya da kuma iyali. Idan aka je aka nuna musu bidiyon, za su ji babu daɗi. Haka waɗansu suna cewa shi wannan ya yi ne domin ya tayar da hayaniya da kuma wato cece-kuce a kafafen sada zumunta, duba da yanayin waɗannan jaruman ai ba sa'o'insa ba ne, sannan kuma yara ne matasa. Waɗansu kuma na ganin cewa kwangila aka ba shi. Amma menene ra'ayinku game da wannan bidiyo da yake ta yawo a kafafen sada zumunta? Shin kuna ganin wannan gyara tarbiyyar 'ya'ya ne ko kuma ɓatawa? Jarumin Kannywood ɗin dai Rabi'u Rikadawa wato ya yi shuhura da kuma shahara ne ta hanyar fim ɗin Labarina da ya fito a Baba Ɗan Audu, inda ya ba da gudunmawa sosai. Haka zalika ya samu karɓuwa ta wannan sanadiyyar fim ɗin har ya samu masoya. Amma kuma duk da haka waɗansu na ganin cewa baya riƙe mutuncinsa da kuma girmansa. Haka zalika su ma waɗannan mata da kuke kallo duka jaruman masana'antar Kannywood ɗin ne, inda su ma wato ake kallon su rinƙa lissafin gobensu, ba wai su rinƙa yin abu haka kawai babu lissafi ba. Amma menene ra'ayinku? Waɗansu na ganin cewa hakan zai yi ba da gudunmawa matuƙa gaya wajen lalata tarbiyyar yara, duba da yanayin wayoyi da ake amfani da su na kafafen sada zumunta a yanzu. Hakan wasu na ganin cewa ba laifi ba ne, duba da yanayin yadda suke harkokinsu na sana'a. Idan ka so ka kalla, idan ka so kar ka kalla. To amma duk da haka dai lahira ita wajibi ne zuwa, nan duniya ce kuma daɗin ɗan ƙalilan ne. Za mu so da ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, inda za mu ci gaba da kawo muku labarukan Kannywood da ma na Arewa baki ɗaya. Kada ku manta ku share.